Allah Ta'ala yana kare muminai daga tarkon shaiɗan sau da dama fiye da marasa imani. Kai in kana da imani, akwai abin da in ya gifta ka ga zai iya yaudaranka, sai Allah ya sa time da ma zai gifta baka magarin, bare ya zama ya affecting ɗinka. Shi yasa sau da dama mai imani yakan samu kariya ta Allah har a wurin da shaidan ya rinjaye, sai Allah ya sa abin gaba ɗaya ba zai yi ba. Wannan special kariya ne da Allah yake wa masu imani. Kuma Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa Allah ya jarabi Annabi Yusuf da yawa da jefa shi a rijiya, cewa kura ta cinye shi, an sai da shi, an ɗauke shi a matsayin bawa, ya je gidan fursuna ya yi shekaru, ya samu jarrabawar matar sarki, ya samu jarrabawan 'yan uwansa, an ɗora masa mulki, ya yi kaza. Ya ce duk jarrabawar nan wace tafi girma? Ya ce na matan nan ya fi girma, saboda sauran jarrabawa na jefawa rijiya ko sai da shi ko gidan yari bayi da zaɓi, amma na wannan sabon Allah iya da zaɓi kuma ya ƙi, Allah ya taimake shi. Duk abin da ba ka da zaɓi dole ne ta kama ka. Bahaushe ya ce haƙuri ya zama dole. Amma wanda kake da iko ka ƙi sabon Allah, ka cancanci a yaba maka. Yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa masu imani Allah Ta'ala yakan ba su special kariya. Dalilin me? Dalilin Allah Ta'ala yana son su. To wannan shine irin abin da ya faru da Banu Salima da kuma Banu Haritha. Su ban guda biyun nan, duk da Abdullahi bin Ubayy bin Salul ya yi ƙoƙarin ya rinjaye su, ba su dawo ba. Sai Allah ya ce wallahu waliyuhuma. Kamar yadda akan Annabi Yusuf Allah Ta'ala ya ce me? Laula kadhalika linasrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadina al mukhlasin. Don iya daga cikin bayinmu da muka tsarkake su, muka sanya zaɓaɓɓu ne gaba gare mu. Wannan yake bayyana mana yin imani da Allah yana kare ka daga sharrin da ka sani da wanda baka sani ba, yana kare ka daga fitinar da ka sani da wanda bata ka sani ba. Kuma Allah Ta'ala ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, muminai suna tawakkali ne zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.